A wajenmu shine gwamna, kuma shi zai sake cin zaɓe in Allah ya yarda. Kuma in Allah ya yarda, wancan madugun ƙarshen sa ya zo. Jana'iza za a yi masa.
Ta yaya?
Ka san kawai mutum jana'iza, dan Allah kai ka taɓa ganin wanda aka jana'iza ya tashi?
Ya ne? Sai dai da ma likitoci ba su
Allah ya yarda, ko zan faɗa maka wani abu ɗaya, ba ni son ta magana yanzu akan madugu. Abu biyu zan ce akan nan. Na farko dai, case ɗin Abba da Madugu irin case ɗin Annabi Musa ne da Fir'auna. Ko? Kuma shekarun suka zama daidai. Wancan 40, wannan 42. Ko? Fir'auna a gidan Annabi Musa a gidan Fir'auna ya tashi. Wa ya halaka shi? Ko? To haka Abba ya tashi, amma ba yaronsa ba ne, abokin aikinsa ne. Ya tashi a hannunsa kuma ya yi biyayya da duk da ya kamata.
Ya ce shekaru ma 63 da 69.
Duk ma, ko, amma ka bari ne Kano First. Kuma Kawu Sumaila, Allah ya ƙara masa lafiya, ya taɓa faɗa masa kan cewa ya dubi Allah. Idan Allah zai tambaye shi, zai tambaye shi alaƙarsa da Kwankwaso ne, ko zai tambaye shi amanar da ya ɗauka ta miliyan 20 da wani abu. To ita ya dawo.
Yake ga Abba.
Ya faɗa Abba. To kaga a wancan lokacin watakila Abba bai fahimta ba sai yanzu. Kuma dama Allah ma ya cewa yi wal aqibatu littaqwa. Abin da ake so ƙarshe.
Ana ganin
A tsarin ƙare ma. Ka gani? Kaga abu ɗaya kenan. Na biyu, Allah ne ya taimake mu, kuma ya taimaki Abba. Zancen halacci a waccan tafiyar babu. NNPP ɗin nan jam'iyya ce ta wani inyamuri. Da aka are ta bayan an nemi 'yan sun ki ba da aranta, aka ba da ita. Amma da yake madugu madugu ne, bai taɓa zuwa Kano ya gabatar da wannan ce ga asalin mai abin da Allah ya masa godiya ba. Kai ƙarshe ma don cin amana, ai raba jam'iyyar biyu. Yanzu dan Allah wanda yake da waɗannan siffofi.
Raba biyu ko dai canjin logo.
Ba shi ne raba biyu ba? Logo yana identify ɗin ne ko baya?
Su sun ɗauka kamar rigima ce ta sa suka yi yanka
Ya kamata mutum ya kamata ya rigima da mai gidansa?
Shi ba taimakon jam'iyyar suka yi ba, ba a santa ba suka fito da ita har aka zo.
In ba a santa ba za a yi fitar rijista. Kai ka san ya ake bin rijistar jam'iyya?
Ana ganin kamar yadda Sanata Rabiu Musa Kwankwaso ya iya karɓar zaɓe a hannun kuna da mulki da sabuwar jam'iyya, a wannan karan ma ana iya tunanin cewa zai iya karɓar zaɓe a hannun.
Wataƙila ka kake so kai. Ai ka ga Bola Tinubu ba shashasha ba. Inda Buhari Allah ya ji kanshi ya kawar da kai aka yi abin da aka yi. Wallahi wannan ba zai ba. Wani na tabbatar maka da cewa Allah da mutu zaɓe.